Mu yi kenan kawai. Allah ka ba da iko ga wannan gwamnati ta musu hukuncin da ya dace da su na cin amanar ƙasa da 'yan ƙasa. Wallahi ba za mu taɓa yahi musu ba. Duk su suka jefa ƙasar nan cikin bala'i, kuma zawwa suka yi suka ɗauki alƙawali mu jefa musu ƙuri'a, muka jefa musu ƙuri'a, amma ji cin amanar da suka yi. Abin malam ana faɗi babu ko daɗin faɗi, babu ko daɗin sauraro. Mulkin ko ba na gidansu bane, ba na waninsu bane ba, ba kuma a'a dole bane sai sun jagoranci mutane. A zawwa suka yi suna neman amana, muka yarda muka ba su amana, kuma ji cin amana da suka yi. Wallahi malam, da zaran aka ce ka ɗauki amana al'umma, ka je ka ci amanar su, wallahi babu yadda zai Allah ya bari ka gama lafiya. Wallahi malam, shi yasa kake ga da dama ga suna suna ta mutuwar zana. Wallahi malam, da sunan siyasa, banda kuntatawa da cin amana, babu abin da suka wa mutane. Shi yasa kake ga da dama ga suna suna ta mutuwar zana. Wallahi malam, da sunan siyasa, banda kuntatawa da cin amana, babu abin da suka wa mutane, babu abin da suka wa al'ummarsu. Amma kuma wai akan wannan tsari wa kuma in sun hoto kuma so suke yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, so suke a riƙa yaban su akan abin da ba sa aikatawa, ba su aikata ba kuma na alheri. So suke a ce su yan alheri ne, kuma tsiya suka shimka. Kuma laihin da suka yi, duk wani wanda yake karya kashin su ne bai so a huɗu laihin su, su ma ba sa so a huɗu laihin su, a ce sun yi rashin adalci. A ina ai man fa'ala ma sha alaqiya masa. Wallahi duk wanda ya aikata abin da ya ga dama sai ya gamu da abin da baya so. Abokina, ko gobe tsare gaskiya da amana kawai, wallahi in ka riƙe wannan Allah zai sa ka gama lafiya. Yanzu dai ta juyo, sai ku yi haƙuri ga abin da za ku girba. Kuma wallahi wannan hukunci bai tsaya a nan duniya ba, za ku sha mamaki da kuka tsaya adalci. A ina ai man fa'ala ma sha alaqiya masa. Wallahi duk wanda ya aikata abin da ya ga dama sai ya gamu da abin da baya so. Abokina, ko gobe tsare gaskiya da amana kawai, wallahi in ka riƙe wannan Allah zai sa ka gama lafiya. Yanzu dai ta juyo, sai ku yi haƙuri ga abin da za ku girba. Kuma wallahi wannan hukunci bai tsaya a nan duniya ba, za ku sha mamaki da kuka tsaya a gaban Allah. Allah taimake mu. Jama'a, ka ku ji tsoron kowa, ka ku ji tsoron gaya wa kowa gaskiya. Kowa ɗan adam ne, ku gaya mai gaskiya in yana so ya gyara. Allah ya taimaka. Sai su ce, Allah ta'ala ya ce, Allah shine zai yi hukunci tsakaninku da su wa'annan munafukai, ya Rasulullahi, masu muku zagon ƙasa. A yaushe? Shine yawmul qiyamati, ran tashin alƙiyama. Wani hukunci Allah zai yi ran tashin alƙiyama? Sai lahira ku shiga aljanna, ku da kuka yi musulunci mai kyau. Su kuma da suka ci amana su je lahira su shiga wuta. Shikenan. Manzon Allah ya yi gaskiya sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan kiyama ta kusa, manzon Allah wata rana ya ce wa sahabbai, a tadruna manil muflis? Shin yanzu kun san wane ne mutumin da za a ma wasoso? Shine al-muflis, mutumin da za a ma wasoso. Sahabbai suka ce Allah da manzon shi su kaɗai su ne mafi sani, ya Rasulallah. A wata riwaya kuma sahabbai suka ce al-muflisu fina, wato mutumin da aka ma waso su ko kuma za a ba waso su, mutumin da bai da zinariya ballantana azurfa, ma'ana talaka, mutumin da bai da cin yau da ko na gobe, shine ga arziki a hannun kowa shi ba shida, sai ya je ya budo da kyal.